To sai zaman mutum yana wannan. Amma mutumin da aka haife shi kuma a yankin, so kaga wannan indigene ne, sai idan ya ji tsoron za a kashe shi, shi kuma sai ya hijira. Amma ba wanda yake tunkaran kisa, in dan ɗauri ne kawai, ka zauna ka yada addini. In an ɗaure ka an sake ka, ka ci gaba. An fahimci abin da kyau? Saboda shi ɗauri baya hana a yaɗa da'awa. Ina ma za a je a kai kamar ma akwai da'awan a can. Annabi Yusuf aka yi ba, ɗaure shi aka kai shi prison, amma can ɗin ma ba a tsira ma da'awan aka mai. Haka Ibn Taymiyyah rahimahullah, an ji an kulle Ibn Taymiyyah a cikin prison, life in prison aka Ibn Taymiyyah na ya rasu. Amma da ya ji ya sami yan prison ya daga su wa'azi, kafin ka ce mai prison sun zama ɗalibansa. Abinda aka guda a wajen gashi a ciki. Sai ya zo yana ɗan musu, da suka ga ya fitine su sai suka ƙwace abin rubutun. Wallahi Ibn Taymiyyah a prison ɗin kawai gaya maka sai ya fara yi da ka. A cikin prison ɗin ya rubuta littafi As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. A prison ya rubuta wannan littafin da ka kuma ya rubuta ta. Shine zararren takobi ga yawa jini na wuce ga wanda ya zagi manzo Allah. Ai yau tun daga zamanin nan shekara 700 ko zuwa sama da haka, ai yau ba a rubuta littafin da ya kare mutuncin annabi irin wannan littafin ba. Ai yau har duniyar sufaye da suke adawa da Ibn Taymiyyah sun yadda. Kuma a prison ya rasu kuma ya rubuta wannan littafin da ka. Shi yasa ana magana Ibn Taymiyyah sai ka ringa ganin kaman ba mutum ba ne, saboda irin bai wanda Allah ya masa. An ƙwace komai fa, amma sai kuma yana musu lakca da ka da ka. Akwai nan kusa-kusa da zifi lokacin da aka mai kazafin Boko Haram, da Zifi Albayan, Dr. Nazifi Albayan. Lokacin na kira shi a waya yake ban labari irin wahalhalun da ya sha. Allah za ka sha mamakin irin wulakancin da ya gani. To da nan baya da aka zo ana tattaunawa da shi a wani gidan TV, yana ba da labari yadda ya ce 'yan prison suna turo mishi, ya ce ya haɗu da 'yan Boko Haram da yawa. To sai ya zamana ya ce da tsinke suke yake rubutu, da tsinke da kuma leda. Da tsinke fa da leda yake rubutu. Idan an mai tambaya a prison din, to sai ya rubuta akan leda da kuma tsinke, a tura kuma su gani a prison nan, sai su mai fatawa ya ba su amsa a prison nan. So shi yasa ina ji kamar karatun da na yi last 2 weeks da ya wuce, na yi magana game da Annadawi wanda ya yi mukabala da mulhidin nan na India. Ko yanzu an kama shi ƙwarai da gaske. Eh, shi wancan mutumin Annadawi, matashi nan shekaran shi 27, da ya yi mukabala da wancan mulhidin da ya ce ba Allah, ya sa musu Indiyawa dubbunai suka kamta. To yanzu haka an kama shi, halin da yake ciki yanzu kenan. So kaga yanzu hujja ba za ta baya, sai dai a yi amfani da ƙarfi. To wannan kamun da kake gani ba abin da yake ƙarawa mai da'awa sai izza, sai kuma ƙara ƙaimi akan imaninsa. Saboda me? Suna ganin cewa idan suka bar Annadawi irin wannan fitowan da ya yi da irin wannan abin da ya amfani da shi na fasahan zance, saboda in ka kalli abin an samu wasu fassara da Larabci, kai ka san Allah ya zuba mai fikira a kwakwalwansa. To suna ganin cewa in suka bar shi wannan matsala zai zama wa Indiya da Indiyawa, domin yanzu musulunci na tunkaran mamaye ƙasar Indiya ne gaba ɗaya. To yanzu shi ne suka ga meye mafita a wajen shi da suka kama shi. To yanzu haka yana prison. Me laifin shi shine yayi muƙabala da mulhidi kuma ya kayar da shi. To haka musuluncin ba yake. To mu kaga za mu ce rabbi sijni ahabbu ilayya mimma tad'una ni. Saboda haka mu gidan yari ya ma mana zama lahiya, gamsuwa fiye da abin da ake kira a ce mu zo mai mubaya'a akai. So haka ake yi duk inda ka samu kanka, kai gwagwarmaya wajen nuna wa mutane hakikanin gaskiya, kuma ka tsayo an haka, amma fa ka tabbatar da jarabawa zai biyo baya.
A kwanaki na baku labarin mutanen da suka yi sallah a India, aka ce aka wulaƙanta su, aka ci zarafinsu.
So a kwanan nan kuma wani abu ya sake faruwa kuma still a India. Wata mace ce ta gama karatu, an zo ana graduation, irin yadda za a zo. To ɗaya daga cikin ministoci da aka gayyato cikin ministocin India, shi yake zuwa yake raba kamar certificate da sauransu. To in za a ba da certificate da sauransu, ba sai an yi hoto haka ba? Kin riƙe, ya riƙe, kin kalli kyamara, ya kalli kyamara, sai a yi wa. To ita wannan musulman ta zo da niƙabi a fuskanta, ta zo da niƙabi a fuskanta. Kawai in gaya maka, tana zuwa, ya kama, ta kama, za a kalli kyamara, sai ya ga niƙabi a fuskanta, sai ya sa hannu ya kwaɓe niƙabin. Abin ya yi going viral kuma ya jawo cece kuce sosai a ƙasar India, har da zanga-zanga sai da aka yi kan cewa ya kamata a cire shi a matsayinsa, domin ba yi da right da zai yi haka. In ma yana da right, bai kamata ya sa hannu ya cire ba, sai ya ce ta cire. Misali, ana so ne a ga fuskanta domin a ɗauki hoton, a san wanda aka ɗauki hoto da ita, ita ce ko ba ita ba ce. Amma wannan shahadar da ɗaukan hoton, it has nothing with education. Babu wani abin da yake da shi na amfani. Wai shaida cewa ta yi a karatu, ba yi da shi, dan shaidan biyu ya kammala, ɗaukan hoto ne kawai. Amma ka kalla, saboda a ci zarafin addini, duk da niƙabi mu a wajenmu ba wajibi ba ne, to amma ita ta sa don ta kiyaye kimar ta ne ai, ko da darajar ta na musulmi. Amma ya sa hannu ya kwaɓe mata shi saboda dizgawa ga addinin musulunci da kuma musulmi. So in mutum yana fama da irin wannan a wuraren da ya zama musuluncinsa yana cikin matsala, duk inda ya samu ƙofa ya bar gurin, ya je inda zai bar shi dama ya je addininsa. In ba haka ba, zai zama mana cewa kana zaune ne kawai, amma kai ba musulmi ba ne a wajen Ubangiji. To kun ga irin abin da ake kuma sai zama da cewa duk wani abin da ake tuhumar musulmi da su yau a duniya fa, har yanzu babu evidence ƙwaya ɗaya fa da yake bayyana abin da su suke tuhumar musulunci. Yanzu babu wani ƙasa ƙwaya ɗaya a cikin ƙasashen musulmai a duniya da ake cewa an hana Yahudawa ko Kiristoci da suke zaune a wajen 'yancinsu. Babu shi a duniya. Babu wannan ƙasa a duniya da za a ce yau musulmai suke da population a gurin, amma waɗanda ba musulmai ba suna rayuwar kunci, suna rayuwar azaba a gurin. Babu wannan ƙasar ta musulmi a duniya da take wannan. Kai, hatta Afghanistan, ka kalle ta da duk tsauransu game da ga addini, amma waɗanda ba musulmi suna da yanci. So amma ka je ka duba duk abin da suke sifanta musulunci da shi, addinin musulunci addinin takura ne, addinin musulunci addinin ta'addanci ne, addinin musulunci addinin tilasti ne. Yanzu wannan abin da ya yi mata tilasti ne ko ba tilasti? Sama mu mun taba zuwa mun ga wasu da suke guntaye mu ce kaza ku go mana kasa, a ce addinin su ya ba su dama ku je ku duk ga sanan, su ne a bankuna mu, su ne a ina, su ne a ina, su ne a ko ina. Wani ma saboda lalacewa sai ya ɗauko ta ma ita ce sakatariyarsa da siket kawai rabin kauri da waye, shikenan kaga al'amari ya fara lalace. Ko jami'o'inmu nan ba haka suke zuwa mana tsirara ba? A jami'o'inmu tsirara suke zuwa mana. Usman Dan Fodiyo ina ne haka suke zuwa mana tsirara, amma ba wanda ya taba kwabansu saboda ana ganin kamar yancinsu ne na addininsu, sai ake barin su haka. Amma ka je gudu kudu kudu nan, ina ne baka je kaga ana mata sa hijabi ba? Akwai makarantu na private private yanzu ba su da dama musulmi ya shiga makarantar ya sa ƴaƴansa su yi karatu, a hana musulman sakawa. Sai ka ji an ce matan ka, wanda kuma a gwamnatin Najeriya bai kamata ta bar wannan ba, ko da kuwa makarantar ka ne na kanka, bai dace ba. Misali, kowa yana da yanci ya shiga makaranta, kuma kowa yana da yanci ya harka addininsa. Ba ka makarantar da yanzu zaka shiga, ko ɗanka zai shiga ko yarka za ta, bata isa ta saka. Yanzu yaran mu ko government school wannan za su tafi da guntaye suke tafiya, sai a dan ɗora hijabi a sama, an rufe sama sama, ƙasa kuma ya buɗe. To me aka yi? Ba gwamma sama ya buɗe ba, ƙasan a rufe? Amma ga siket ɗin suna nan. Wannan is against our religion. Amma wa ya taɓa magana? To kaga kenan abin da suke mana zargi akai su suke yi, tilasta mu akan bin ra'ayi wanda ya saba wa addinin mu. Amma mu ba taɓa tilasta su ba da daɗe a ce wai mace ta zo daga Anambra ta zo za ta yi karatu a Bayero University ko ABU Zaria, mace wai dole sai ta saka kaya tun daga sama har ƙasa ta rufe jikinta.
Ba wanda ya taɓa mata wannan ka'idar. Amma kuma hijabi wannan is problem. To kaga zai bayyana maka irin halin da musulunci ke ciki. Babu evidence akan abin da suke tuhuma musulunci akai. To malai yake cewa, to me ya faru? Annabi da kansa ya ba da labari, wa haza misdaqu ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin gaskiyan da annabi ya ba mu labari akai. Annabi ya ce la taqumu sa'atu hatta talhaka hayyu min ummati bil mushrikin. Ai hayyu bi ma'ana alqabila. Annabi ya ce duniya ba za ta tashi ba sai an samu wasu musulmai cikin al'ummata sun rikide sun zama mushrikai. Ma'ana sun rikide sun koma kawai komai nasu ya zama irin na mushrikai. Ba haka ba ne yanzu? Abin da ke faruwa kenan. Mutane sun gurɓaci. Wannan lokacin da annabi ya faɗa gashi nan muna cikin ta yanzu. Komai namu sai komai an ce za a yi shi ne irin na turawa. Yanzu baɗalar da ake ma a auratayyar namu yanzu, ko a auratayyar kiristocin ba a yi. Baɗalar da ake a cikin al'amuranmu na yanzu. To ka gani?